Gwamnatin jihar Sokoto ta ba da kwangilar gyaran hanyoyin karkara na miliyoyin naira. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta tantance Mejo Janaral Muhammad Inuwa a matsayin kwamishina. Mai Martaba Sarkin Zazzau ya shawarci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kaduna da ta gudanar da sahihin zaɓe na ƙananan hukumomi. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da saduwa da ku a labaran wannan lokaci. Sunana Mardiya Umar, ga labaran namu. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya ba da kwangila ta miliyoyin naira domin gyaran hanyoyin karkara a faɗin jihar. Gwamnan ya faɗi haka ne a lokacin da yake rangadi na godiya ga al'ummomin Yabo, Shagari, Tambuwal da kuma Kebbi. Ya ƙara jaddada cewa gwamnatinsa za ta ƙara ƙaimi wajen inganta tsaro da kuma aiwatar da wasu ayyuka na bunƙasa rayuwar al'umma. Wakilinmu Aliyu Muhammad Kawaye na da ci gaban labarin.
Ya kamata dai a kai ziyarar godiyar ne nan take bayan nasarar da jam'iyyar APC mai mulki ta samu a zaɓen shekarar 2023 a jihar, wanda ya kawo Gwamna Ahmad Aliyu kan karagar mulki, amma aka ɗage ta saboda ƙalubalen shari'a daga 'yan adawa da sauran hidimomin jama'a. Gwamna Aliyu da tawagarsa da suka hada da tsohon gwamna Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko sun ziyarci hedikwatocin ƙananan hukumomin Yabo da Shagari da Tambuwal da kuma Kiɓe, inda suka nuna jin daɗin su da goyon bayan da suka baiwa jam'iyyar APC a zaɓen da ya gabata, tare da sauraron bukatun al'ummar ƙananan hukumomin da nufin magance su. A ƙaramar hukumar Yabo, shugaban riko na ƙaramar hukumar Sani Tarno Yabo da Farfesa Musa Garba Mai Tafsir ne suka yi jawabi a madadin al'ummarsu. Sannan Gwamna Ahmad Aliyu ya ba su tabbacin yin adalci ga kowa da kowa. Ya kuma sanar da ba da aikin gina hanyoyin Kilgori zuwa Kwaidaza, Magaci zuwa Rugar Kijo da Bingaje zuwa Dono. A ƙaramar hukumar Shagari, shugaban ƙaramar hukumar Aliyu Atiku Horo da tsohon mataimakin gwamna kana tsohon ministan albarkatun ruwa Muktar Shehu Shagari sun buƙaci da a ɗauki matakin gaggawa domin ceto gadar hanyar Tureta zuwa Shagari, tare da haɗa kai da gwamnatin tarayya domin ɗaukar matakin da ya dace kan madatsar ruwa ta Shagari da dai sauransu. Gwamna Aliyu ya amince da ɗaukar matakin gaggawa, sannan ya sanar da ba da gina titin Dandin Mahe zuwa Mabera, Ira zuwa Rugar Malam da junction na Ginga zuwa Horo Birni a cikin makonni 2, sannan kuma da gyara masallacin da tsohon shugaban ƙasa Shehu Shagari ya saba yin ibada a ciki. A Tambuwal da Keɓe, kantomominsu Bello Salihu Tambuwal da Sanusi Abubakar Keɓe da Bello Nagwari Tambuwal da Kwamishina Bala Kokani sun gode wa gwamna da tawagarsa tare da gabatar da bukatun jama'ar su da suka hada da tsaro da hanyoyin karkara da kuma gyara masallatai. Gwamna Ahmad Aliyu ya amince da biyan bukatun da suka hada da hanyar Alasan zuwa Romo, hanyar Tambuwal ya gawal Dogon Daji da kuma Romo Kaya Barga da kuma titin Gudun Tandamare zuwa Rijiya da sauransu a Tambuwal, da kuma gaggauta ɗaukar mataki kan babbar gadar da ta haɗa Keɓe da sauran jihar, haɗi da titunan karkara guda uku, da kuma fara aikin rundunar tsaro ta al'umma bayan da aka kammala gina sansanin su.
Siyasa an yi, kuma Allah ya hukunci ne bisa ga zaɓen da kun ka tabbatar. Mu yi haƙuri mu aje jayayya, mu yi haƙuri mu yarda da hukuncin Allah. Lokaci ne da ya kamata mu haɗa kai mu taimaki al'ummar jihar Sokoto. Jayayya sai dai wani lokaci in ya zo, amma batun al'umma to ya zama wajibi a aji jayayya, a zo a haɗa kai a tabbatar da cewa an taimaki al'umma.
Kare mu Allah godiya. Jama'a Sokoto sun karɓi kiranmu, sun karɓi roƙonmu, ba sun ba da cikakken goyon baya zuwa gwamnati ta mu. Ma roƙon Allah kawa komi da kowa nasu albarka.
Za a dai ci gaba da ziyarar a sauran ƙananan hukumomin. Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawaye, labaran NTA.
Zauren Majalisar Dokoki ta Jihar Kano ta tantance Mejo Janaral Muhammad Inuwa a matsayin kwamishinan da zai samar da tsaro ciki da wajen jihar. Wakiliyarmu Samira Hamisu Shira ta ba da rahoton cewa zauren majalisar ya gudanar da wasu daga cikin ayyukan Najeriya. Ga ci gaban rahoton.
Muhammad Inuwa Idris an haife shi a Arzai a ƙaramar hukumar Dala, ya kuma halarci makarantar sakandare ta Dala, sannan kuma ya riƙe muƙamai daban-daban a ɓangarori na aikin soja.
Al'umma mazauna garin Bulasa sun yi kira ga gwamnatin jihar Kebbi da ta kawo musu ɗauki domin magance barazanar ambaliyar ruwa da suke fuskanta a gidajensu da gonakinsu a wannan daminar. Wakilinmu Abdul Muhammad Bawa ya ziyarci yankin na Bulasa, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Garin Balago da ke cikin karamar hukumar mulki ta Kafin Hausa ya shaidi ambaliyar ruwa kamar yadda hukumar hasashe ta ambata, da ya sanadiyar rasa gidaje da kuma gonaki. Wannan lamarin wanda ya faru a cikin daren Lahadi a sabili da ruwan sama da aka samu ya sanadiyar rasa wata mace ɗaya da kuma sauran gidaje suka faɗi. Wasu daga cikin magidantan da abin ya shafa suna a makarantar firamare inda suke zama waccin gadi, wasu kuma suna tare da 'yan uwansu a cikin garin. A wani taimako na gaugawa da gwamnatin jihar Jigawa ta bayar a hannun hukumar kula da bada agajin gaggawa ta jiha, sun ziyarci wurin inda kuma aka taimaka ma waɗanda abin ya shafa da abinci da kuma sauran kayayyaki. An dai bayar da buhun shinkafa mai nauyin kilo 25 har guda 400 da kuma taliya ita ma har guda 400, sai buhu 100 na masara, sai kuma gidan sauro guda 220 da kuma barguna su kuma guda 100 wanda aka bayar a matsayin tallafi na gaugawa ga wayannan mutanen. Wani ayari na hukumar bada agajin na gaugawa da kuma hukumar bada agaji na gaugawa ta ƙasa da ɗan majalisa mai wakiltar wannan yankin na Balago da mashawarci na musamman ga gwamna akan abin da ya shafi agajin gaugawa, dukkaninsu sun je domin jajantawa ga al'ummar.
Akwai abin tsoro a cikin wannan ruwa. Yanzu ba mu kai tsakiyar ruwa ba ma, amma gashi wannan abu ya gamu da mutanen nan. Ina kuma ga mu je tsakiyar ruwa? Kaga kenan wannan abu ya zama mana can kashe kare. Amma muna neman individuals masu hannu da shuni su kawo tallafi ma irin wa'annan mutane. In Allah ya da tallafin nan zai taimaka musu.
Hakimin Balago Ibrahim Suleiman ya yi godiya ga gwamnati akan wannan agaji da ta bayar a cikin lokaci, kana ya yi kira da a ƙare aikin da ake kan yi wanda zai taimaka wurin rage aukuwar wannan ambaliyar.
Allah ka sa daga bana za a sake zuwa irin wannan zuwa naku akan wannan ibtila'i ba. Sai dai mu je mu yi godiya cewa ibtila'i ya zama history, ya zama tarihi.
Labaran NTA sun lura dai da cewa rashin magudanan ruwa yana ɗaya daga cikin abin da ya haddasa wannan batsewar ruwan da aka samu ambaliyarsa. Haka zalika ana sa ran ƙarin samun kayayyakin tallafi da hukumar bada agaji ta gaggawa ta ƙasa. Shehu Muhammad Datti, Kumbon Labarai.
Mai martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli ya yi kira ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kaduna da sauran masu ruwa da tsaki da su ɗauki hanyoyi da za ya samar da zaman lafiya a zaɓen ƙananan hukumomi da za a gudanar a ranar 19 ga watan Oktoba na shekarar 2024. Wakilinmu Sagir Muhammad Awal na da ƙarashin labarin.
Mai martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli ya buƙaci sabuwar shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta na jihar Kaduna ta tsaya bisa turban tabbatar da gudanar da sahihin zaɓe na ƙananan hukumomin da ke tafe cikin lumana, ta yadda masu kaɗa ƙuri'a za su zaɓi shugabanninsu cikin sauƙi.
So at least you have better experience than all of us. Yeah. So at least you should be able to do well, inshallah.
Mai riƙon shugabancin hukumar zaɓe mai zaman kanta na jihar Kaduna, Hajara Muhammad, ta buƙaci taimakon Sarkin Zazzau tare da sauran masu ruwa da tsaki domin ganin hukumar ta cimma nasara wajen gudanar da zaɓen.
Mun zo mun gaishe shi, kuma muna roƙon cewa ya taimaka ya ma al'umma magana a matsayin shi na uban ƙasa, cewa a samu a yi zaɓen nan cikin kwanciyar hankali da lafiya saboda a samu ingantaccen zaɓe.
Sannan ta ƙara jaddada aniyar hukumar wajen gudanar da tsaftataccen ingantaccen zaɓe a jihar. Idan dai za a iya tunawa, hukumar zaɓen jihar ta Kaduna ta fitar da jadawali inda ta tsayar da ranar 19 ga watan Oktoban shekarar nan a matsayin ranar da za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a faɗin jihar. Ƙarshen rahoton kenan daga Zaria, Sagir Muhammad Awal, labarun NTA.
Masu kallo, kafin labaran namu ya ci gaba, bari mu karɓi waɗannan saƙonni.
Mai martaba Sarkin Zazzau Suleja, Malam Muhammad Awal Ibrahim, a madadin illahirin al'umma da ke masarautar Suleja, na neman taimako da gudunmuwa daga sauran al'umma musulmai da sauran masu hannu da shuni da ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran waɗanda Allah ya hore mawa domin kammala ginin katafaren masallacin Juma'a na garin Suleja da aka fara ginawa da zai ɗauki masu ibada kusan 4,000, da aka kiyasta za a kashe kuɗi da suka kai naira biliyan 2 da miliyan 250. Za a iya aikawa da gudunmuwar kuɗin zuwa asusun kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin na Suleja, Bankin Zenith 1013650992, Bankin Unity 0022750996, Bankin Stanbic IBTC 0011385159. Sannan za a iya ba da gudunmuwar kayan gini zuwa ga fadar mai martaba Sarkin Suleja da ke jihar Neja. Ku ba da gudunmuwarku tsakaninku ga Allah. Allah ya saka da alkhairi. Sanarwa daga kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin Suleja.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Yan uwa, ku na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya, Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Barkamu da dawowa cikin labaran wannan lokaci wanda ke zo muku kai tsaye a gidan talabijin na NTA Hausa. An jaddada buƙatar ganin an ƙara inganta rayuwar masu buƙata ta musamman ta hanyar samun musu da kayayyakin more rayuwa don tabbatar da ganin sun shiga ana damawa da su a harkokin ci gaban ƙasar nan. Ga ci gaban rahoton.
Babban sakataren hukumar Barki Gafwan ya bayyana haka a lokacin da yake gudanar da taron manema labarai a ofishinsa da ke nan birnin tarayya Abuja.
Ya bayyana cewa zai yi amfani da ofishinsa wajen ƙara inganta rayuwar masu buƙata ta musamman a ƙasar nan.
Kazan shi wannan gwamnati na shugaban kasa President Bola Ahmed Tinubu, takensu shine Renewed Hope, a sabunta bege na 'yan Najeriya gaba ɗaya. Don na ga wannan Renewed Hope ɗin ya kumshi gaba mu masu bukatu na musamman, ba a bar mu a baya ba. Shi shugaban kasa ya yaba ma ƙoƙari da masu buƙata na musamman a Najeriya sun bayar a zaɓen shi a dukkan jihohin ƙasar nan. Saboda haka ya zo ne da kyakkyawan niyya, kuma fatansa shine gaba mu ba za a bar mu a baya ba. Mun riga mun san bukatun abubuwan da suka afku baya, kuma da yardan Ubangiji fatanmu shine mu ga gaba mu mun gudu tare mun kuma tsira tare.
Masu ruwa tsaki sun bayyana gamsuwarsu bisa ga gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da ta ba Barki Gafwan wannan mukami.
Saboda shi Mr. Ayuba Gofon mutum ne wanda duk wanda yake da nakasa a ƙasar nan, a cikin masu nakasa miliyan 35 a ƙasar nan, wanda bai san shi ba sai dai wanda yake nan a cikin ƙauye a Burgu. Amma duk wanda yake cikin ƙauyen birni ko ƙauyen ko birni dole san Ayuba, saboda ya bi shekara 20 ya zaga jihar 36 a ƙasar nan, yana raba kekuna da abubuwan tafiya, kuma ya taimaka ma nakasassu sama da miliyan 20 a harkar ilimi da harkar koyon sana'a da kuma harkar neman aiki. Saboda haka shugaban ƙasa ya yi ƙoƙari, wannan appointment ɗin zai kawo cin gaba sosai sosai.
Wata dama ce ga masu buƙata ta musamman domin ganin sun shiga an dama da su da kuma ƙara sama musu kayayyakin more rayuwa, saboda yadda aka zaɓo daga cikinsu aka ba mukami domin inganta rayuwar masu buƙata ta musamman a faɗin ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulrashid Muhammad Kuraye, labaran.
Shugabannin hukumar gidan talabijin na NTA shiyar Kaduna sun kai ziyarar ta'aziyya ga iyalan tsohon babban daraktan yaɗa labarai na NTA ta ƙasa, Muhammad Labo, bisa rasuwar mahaifinsa. Tawagar na ƙarƙashin jagorancin Malam Abdulrazak Ajala. Ga ci gaban rahoton.
A yayin da suke jajanta ma iyalan marigayi, hukumar gidan talabijin na ƙasa shiyar Kaduna a bisa jagorancin Abdulrazak Ajala sun bayyana mamacin a matsayin mutumin ƙwarai wanda ya tallafa ma al'umma da dama, a yayin da suka yi addu'ar Allah ya gafarta masa. Malam Abdulrazak Ajala ya baiwa iyalan mamacin haƙuri a bisa rashin da suka yi, a yayin da yake nasa jawabin da godiya a bisa ta'aziyya da aka kawo musu. Ya bayyana mahaifinsa a matsayin dattijo wanda ya tallafa wa al'umma da dama kuma ya ba su tarbiyya. An gudanar da addu'o'i. Marigayi Malam Abdullahi ya rasu bayan doguwar jinya, yana da shekaru 90. Ya bar 'ya'ya takwas, a ciki har da tsohon babban darakta na labarai Muhammad Labo da kuma Injiniya Usaini Labo na NTA Kaduna da kuma jikoki da dama.
Yanzu kuma sai labaran wasanni da zai zo muku daga Abidu Yunusa.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United ta ragargaji takwararta ta Shield City FC da ci 5-1 a wani wasan sada zumunci wanda aka yi a filin wasa na Muhammad Dikko Stadium da ke birnin Katsina. Wannan wasa dai na matsayin wani ɓangare na shirye-shiryen da Katsina United ɗin take ta tunkara wasannin gasar ƙwallon ƙafa ta League ɗin ƙwararru ta ƙasa ta shekarar 2024 zuwa 2025, wadda tuna ka tsaye da ranar 31 ga watan Agusta 2024 a matsayin ranar da za a fara wannan gasa. Canji Boys ɗin dai za ta kara da Plateau United a wasanta na farko na kakar gasar ƙwallon ƙafan 2024 zuwa 2025. A wani labarin kuma, hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa wato NFF ta yi kira ga masu hannu da shuni da su ƙara zuba hannun jari a harkar ƙwallon ƙafa. Shugaban hukumar ta ƙasa Ibrahim Musa Gusau shine ya yi wannan kira a yayin da yake sanya hannu a wata yarjejeniya da bankin Premium Trust Bank, a inda bankin zai riƙa zuba kuɗi har naira miliyan 300 a kowace shekara domin bunƙasa harkar ƙwallon ƙafa a faɗin ƙasar nan. Shugaban ya tabbatar da cewa hukumar na yin iya ƙoƙarinta wajen tabbatar da ganin ta bunƙasa harkar ƙwallon ƙafa a Najeriya. A wata sabuwa kuma, a daren yau za a buga wasan UEFA Super Cup Tsakanin Real Madrid da ta lashe kofin zakarun nahiyar Turai da kuma Atalanta da ta lashe kofin Europa League. Zade ya fara wannan wasa ne da ƙarfe 8 na daren yau a filin wasa na National Stadium da ke birnin Warsaw na ƙasar Poland. Daga Katsina, Abidu Inusa, labarun NTA.
Masu kallo, duka-duka ana muka kawo ƙarshen labaranmu na wannan lokaci. Sunana Mardiya Umar.